An rantsar da shugabanni kuma ba a je ko ina ba har wasu matsaloli sun fara tasowa. Ba a je ko ina ba har matsaloli sun fara tasowa. Amma ni abin da nake faɗa shine mutane mu ji tsoron Allah, mu zamanto masu uzuri, ko mu zamanto masu faɗin alheri, kuma mu zamanto masu binciken me ke gudana har kaza ya kasance. Yanke hukunci akan abubuwa cikin gaggawa. Gwamnatin nan ko sati guda ba ta yi ba, amma har wasu sun fara yanke mata hukunci. Wallahi tallahi yana daga cikin abin da ke ja mana masifu bakunanmu, ba ma iya faɗin alheri. Wannan harka ta subsidy abu ne wanda an kai cece ku ce a kansa a gwamnati da ta gabata kafin zuwan wannan gwamnati. Ita ma ta zo ta tarar da wani abu ne makamancinsa. A lokacin da waccar gwamnatin ta yi irin waɗannan abubuwan, an yi ta ba ta uzuri cewa a yi haƙuri, wala Allah ƙoƙarin saita abubuwa ne yasa ake kaza. To me yasa su waɗannan ba za mu yi musu uzuri ba? Mu jira mu ga menene makamin ludayi. Har yanzu fa babu wani mutum ƙwaya ɗaya da aka naɗa a gwamnatin nan wanda zai zama ko mai ba da shawara ko mai zartarwa ko wani abu, ba mutum ɗaya da aka naɗa tukunna. Duk abin da kake gani cece ku ce ne na mutane a social media. To yaushe aka fara da har ya kai mu ga cewa an yi ba daidai ba mun yi magana? Idan waɗancan su musu uzurin shekara 8, yanzu wannan ba za mu masu uzurin sati ɗaya ba? Ina tunanin mu yake tafiya? Ni dai babu yadda za ka yi da ni, wallahi ba yadda za ka yi da ni. Iyakacin abin da na gamsu da shi shine gaskiya zan faɗa ma. In ka ji ka ɗauka, wallahi ka taimake ni, ka taimaki kanka. In ka ji bai ma ba, ba lalle ba dole. Amma ba zai yiwu mu dinga aiki da cece ku ce irin na jahilai a gari ba, ba daidai ba ne. Kawai kowa ya faɗa abin da ya ga dama, kuma dole wai sai an saurare shi kuma an gaskata shi akan abin da ya faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka muna musu addu'a yadda suka kama Allah ya kama musu, Allah ya ɗora hannayensu akan daidai, kuma Ubangiji ya kiyaye su daga zamiyar shaiɗan da zamiyar munafukan Najeriya. Wannan shine addu'ar da muke wa duka shugabannin nan, tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni da sauran waɗanda suka ci zaɓuɓɓuka duka. Kuma ka sani ita gwamnati fa, Allah ya ji kan Malam Aliyu Rashid Makarfi tun kafin ya mutu, ya ce gwamnati da kake ganin ta kamar katifar amarya ce, mai sayar da katifar daban, masu ɗauko ta su yi dakonta zuwa ɗakin amarya daban, amma fa mai morar katifan ki kuma daban. Ko ba haka ba ne jama'a? Wai sai da katifar shi ke morar katifar? Wanda ya dakonta gidan amarya shi zai mora? Wani ne daban wanda wala Allah ma bai san mai sarrafa, bai san wanda suka yi dakon ba. To haka gwamnati take. Kawai kai fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai da sauran al'ummarka. Amma duk yadda kake tsammanin abin ya wuce tunaninka wallahi. Sannan don Allah jama'a, muƙaddara an cire subsidy. Da aka cire subsidy, lokacin da aka cire subsidy, wane yana da mai mota 10 a ƙasa. Shin subsidy da aka cire tsakaninku da Allah hadda wannan mota 10? A tsakani da Allah hadda wannan mota 10 da yake ƙasa, wanda ya kai kusan sati guda yana sauke a ƙasa. Wane gidan mansa duka rijiyoyin a cike makil, sai yau aka cire subsidy hadda wannan na cikin rijiyar mai? To dan me yasa al'ummar mu suke jefa mu cikin fitina kuma suna antayawa shugabanninmu? Na siyo mai lita naira 200 misali, na sai lita 10,000 na zo na zuba a cikin rijiyata, na fara sayarwa a farashin da aka saba. Na sai da lita 1,500, sai kawai na ga sanarwa a Facebook cewa an cire subsidy. Kawai sai na buɗe baki na ce to da maimakon litan naira 250 na siyo ta a 200, yanzu ta koma 450. Na rantse da Allah ya kayi jawabin yadda aka yi wannan 200 ta hau sama. Wallahi sai kayi bayani, don ba da wannan farashin ka sayo ba.
Wanda kuma aka cire mar subsidy bai riga ma ya baro refinery ba, balantana ya shigo cikin gidan man ka tukunna. Ban gane ko kun gane ba. Wannan shine kawai. To da haka al'ummar mu tana ƙara taimakawa wajen shiga bala'i, kuma tana an taya abin akan wasu, kuma su ce ba za a faɗa ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya zauna mana da wannan ƙasa lafiya. Mu dai ba abin da za mu ce akan wannan matsalar sai addu'a. Wallahi iya addu'a za mu yi, Allah ya datar da waɗannan bayin Allah akan daidai. Abin da duk zai zama masu matsala cikin harkar shugabancin nan da aka danka musu, kada Allah ya jarrabe su da aikata shi. Kuma muna nan da ku, wallahi tallahi muna nan da ku. Ai abin da ya faru a gwamnatin baya ba nesa kuke da shi ba. Muna daga cikin wanda muka goyi bayan gwamnatin da ta wuce, kuma da suka yi ba daidai ba muka yi nasiha, muka yi nasiha, aka ƙi a gyara wasu abubuwa. Ku ne shaida, Allah shi nake so ya shaide mu da ni da ku gaba ɗaya. Mun zo nan mun bayyana kusakuransu da abubuwan da suka yi ba daidai ba. To na rantse da Allah, wacce ta wuce ta wuce, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. To ga wannan ta zo ita ma, alhamdulillah muna daga cikin wanda muka goyi baya a kanta. A yanzu ba lokacin da za mu ce komai ba ne tukunna, za mu bi hudda ɗin mu ga yaya al'amarin zai kasance. Domin ina so ku gane, yanzu haka wasu wallahi har sun fara maganganun da za su fitar da su a addinin musulunci. Domin na ga wasu sun yi rubutu suna cewa to kun ce muslim muslim, to yanzu ga muslim muslim ɗin naku. Wallahi kai hankali, za ka fita a addinin Allah kama ya sahamu minar ramiya, kamar yadda kibiya take fita wallahi daga cikin kubanta. Kai hankali. Me aka yi, ina aka je da har ka samu bakin faɗin wannan maganar da za ka barar da addininka a banza? Ina aka je, yaushe aka fara? Saboda haka mu ba mu da bakin magana, iya abin da za mu yi a yanzu shine addu'a. Amma muna nan tare da ku, in mu maciya amana ne za ku ba da shaida, idan kuma muna ƙoƙari wajen kwatanta adalci za ku ba da shaida. Amma ina so ku sani duk duniya na rantse da Allah ba wanda nake so ya shaide ni sai Allah. Kaga dama ka shaidan, kaga dama kar ka shaide ni, oho. Amma ina fatan Allah da ke saman bakwai ya shaide mu akan abin da muke yi. Wannan kawai shine iyakar ta kenan. Saboda haka za mu zuba mu dacewa akan abin da yake daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.